من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. To, bayan haka, ubanmu, jagoranmu, a sarkin musulunci, Alhaji Dr. Ado Bayero, babban kuma wanda ya kasance vice chairman na ƙaramar hukumar Kumbotso, da shi babban bako mai jawabi, Alhaji Maitama Sule, ɗan masanin Kano, da babban mai ƙaddamarwa, da 'yan majalisar sarki, da manya-manyan malamai da suke zaune a wannan guri, da 'yan kasuwa, da attajirai, da su malaman da ɗaliban, da dukkan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa sukunin halartar wannan taro mai alfarma a wannan rana, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a gaskiya a matsayin irin wannan, a rana irin wannan, a kuma irin wannan hali da nake ciki na cike da farin ciki da murna wanda ke ganin tamkar a mafarki, sai ma na rasa me zan ce. Shi dai martaba sarki ba wani abu da nake da shi na fasahar yadda zan gode masa, ko kuma na hikimar yadda zan faɗi wata magana wacce ta yi daidai da jazakallahu khairan. To ka biya. To da ke fata Allah ta'ala ya saka wa sarki da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya ƙara masa imani, Allah ta'ala ya ƙara jan zamaninsa, Allah ta'ala ya ƙara kare shi daga dukkan wani abin ƙi na zahiri da batini na duniya da lahira. Alfarmar Alƙur'ani wanda muka haɗu saboda girmama shi, alfarmar wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kasance shi ne ya zo mana da wannan littafi wanda darajar ce ta sa har mai girma wato mai martaba sarkin Kano ya halarci wannan. Kuma kamar irin yadda aka sani cewa wannan lokaci wannan ƙasa ta gamu da wani babban bala'i na rashin wato mai girma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Maccido. Muna wa mai martaba ta'aziyya. Allah ta, kamar yadda aka sani a tarihi na wannan ƙasa, da na bincika tarihi na musulunci a wannan ƙasa tamu ta Afirka, wato ba a samu sarki wanda ya kasance yake taimakawa addinin musulunci ta hanyar yaɗa shi, ta hanyar bunƙasa shi, ta hanyar kuma ƙarfafa gwiwa da dukkan abin da Allah ta'ala ya ba shi da ikon da kuma sukuni da kuma uwa uba halarta da jiki, to ba a taɓa samu kamar wato sarkin Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero ba. An yi sarakuna a dauloli da dama, a dauloli na Mali an yi irin su sarki Mansa Musa wanda ya rayu a ƙarni na 14. An yi wato Askiya Alhaji Muhammad wanda shi kuma a ƙarni na 15 ya yi mulki shekara ta 1492 zuwa 1097, wanda waɗannan sun shahara daga cikin irin sarakuna da suka shahara wajen yaɗa addinin musulunci. Ko da yaushe malaman tarihi sukan yi koyi nuni da su. To amma daga baya sai aka samu wanda kuma ya zo ya shafe su, shine sarkin Kano Muhammad Rumfa, wanda shi wannan sarki namu da muke alfahari da shi ya fito a cikin wannan zuriyar bawan Allah.
Wanda ya yi mulki tsakanin shekara ta 1463 zuwa 1499 ta miladiyya, wanda a zamaninsa irin yadda sarkin nan yake na yaɗa addinin musulunci, buɗe makarantu, masallatai da kuma kafa shari'ar musulunci, wanda ya kasance shari'ar musulunci ita ce komai na rayuwa a wancan lokaci a daularsa, wanda a sanadiyar haka malamai daga ko'ina a duniya suka yi ta farkowa suna zuwa wannan ƙasa ta musulunci, inda aka samu shahararren malamin nan Al-Imam Magili, wanda ya wallafa wa Sarki Muhammad Rumfa wato littattafai guda biyu, kowanne daga Alkitabu wa Sunna. Na farko ya samu suna Tajuddin Fima Yajibu Alal Muluk, wanda shi wannan littafi yana yin bayani ne game da irin yadda za a mas'aloli na hukunce-hukunce da kuma gudanarwa da mulki. Sai kuma littafi na biyu, Jumalul Mukhtar, jimloli zaɓaɓɓu, su kuma na ɗabbaka wato adalci da kuma irin yadda zamantakewa zai kasance. To amma duk da haka, idan aka ɗauko tarihinsa aka gwada da na wannan sarki namu wanda Allah ta'ala ya ba mu, za a cewa sun sha bamban ƙwarai da gaske wajen tafiyarwa da abin da jikinsa da kuma dukiyarsa da kuma wato rashin gajiyawa da tawali'u a matsayinsa, wanda wannan shine ya sa yau shekara 34 ina alfahari da Allah ta'ala tun a wancan lokaci ya haskaka mun zuciya har na gano wato a matsayin wato wannan bawan Allah, wato Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda a lokacin ina makarantar SAS, School for Arabic Studies, ina aji biyu a sakandare. To shine na rubuta da Larabci, to amma zan faɗi abin da na faɗa saboda a ji da Hausa, kuma a ɗabbaka da halinsa da yake a yanzu da kuma abin da na faɗa tun a shekara ta 1970. Ya halarci taro irin wannan na yaye ɗalibai a makarantar SAS. Ga abin da nake cewa, halartarka a yau, ya kai sarkinmu, wata dama ce da muka san ashe cewa abin da muke kai lallai muhimmin gaske ne, inda ba da haka ba, ba mu isa ka halarce mu. Kuma musulunci, wato addinin musulunci ya sa wato tutarsa ta samu ɗagawa a lokacin wato mulkin, kuma kai ne safir, wato kai ne wanda kasance jakada na Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙasa wajen yaɗa addinin musulunci. Ka zage dantse wajen yaɗa ilimin muka a wannan ƙasa tamu da kuma addini na musulunci. Kuma abin mamakin kuma kai sarki ne ba, ba wani shehi ba ne, ba wani malami ne wanda kawai iyakacin abin da ya sani kenan ba. Kuma ka tsaya a matsayin gyama ta wato ƙoƙari, baka gushe ba ko da yaushe, wato kana nuni zuwa tafarki na addinin musulunci. Lokacin nan namu kafin ka zo, wato ya kasance yana fama da abubuwa guda biyu, wato ya zama mara lafiya shi zamanin kafin ka zo, kuma dukkan ƙasusuwansa gaba ɗaya sun karere. Shi da kansa zamanin yake cewa magani na, ni ba da wani magani, wato ba wani abu ce cutar tawa, shi ne aikin ma'asi da ake aikatawa, kuma ga shi addinin musulunci an wulaƙanta. Shi ne sai ka tashi tsaye ka zama likita na magance wato wannan cuta ta wannan zamani, kuma ka ɗaɗɗora dukkan ƙasusuwan nasa da wato suka karye. To tun daga sannan ne, tun daga wannan lokacin ka zama rana, duk sauran kuma sarakuna da duk sauran ma malaman suka zama taurari. Kuma ga shi Aikata abin da ya so ga wanda ya so a duk sanda ya so. Idan ya ga dama sai ya sanya haske a cikin duhu, wato ya riƙa haskakawa. To a sa'in da ya yi jawabi kuma sai ya ce, abin da ka faɗa mun ɗauka, mun ji, mun ɗauka, kuma mun ɗauki wannan wani ciniki ne wanda baya yin tasgaro. Maganarka, ya kai wannan sarki mai girma, magana ce wacce sauraron ta ma ke sa farin ciki. Bayaninka ya kasance mai amfani wanda kunnuwa ba sa ƙosawa. Zance ne wanda ya kasance na manya wanda babu ruɗi cikinsa. Mamakin daɗin wannan jawabi, ina ma wanda ya saka dukkanin muka zama cikin jin daɗi. Wannan rana mun ambace ta ranar Idi don saboda dukkan wata nadama da dukkan wata wahala mun ga ta gushe mana. Dukkan wani baƙin ciki a yau ya gushe. Sai ya kasance dukkan wani abu mai wahala a yau ya zama mai sauƙi. Allah ta'ala maɗaukaki ya saka maka da alheri game da dukkan, a maimakon dukkanin. Sannan kuma Allah ta'ala shi ne wanda umurul alamin suke, wato dukkan al'amuran wato talikai, wato ya zama da ke komawa wato a gare shi. To wannan shine baituka waɗanda nake bance su a wannan yau shekara 34 kenan. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haskaka wannan zuciya ta har na gano wannan, kuma har na yi furuci da wannan, sai ga shi kuma cikin ikon Allah ga wannan tajallin ya gashi ya tabbata a makarantar nan tamu, kuma a wannan gida namu, a kuma wannan unguwa tamu, a wannan kuma zamani. Allah ta'ala cikin ikonsa shi Allah ya tsawaita masa ran ya kuma sa albarka a ciki, mu kuma Allah wato kasance ya raya. To wannan shine kuma shaida a nan shine a mai girma wazirin Kano da kuwa kuma akwai nasu baituka